Nan ne tsakiyar unguwar Albarkawa, tsakiyar birnin Zaria. Abinda idanunku ke kallo shaida kenan cewa Albarkawa na cikin unguwanni da daɗaɗɗu cikin ganuwar gari. Kafin kafa daular Fulani a Zazzau, Sarki Makau ne na ƙarshe a sarakunan Haɓe. A lokacinsa, Madakin Zazzau Albarka shine hakimin kudancin Zazzau. Da Malam Musa ya karɓo tuta daga hannun Ɗan Fodiyo ya nufo Zaria, sai Sarki Makau ya fice da jama'arsa. A wannan ficewar har da Madaki Albarka. Sun zauna a Kajuru kafin Sarki Makau ya ƙarasa zuwa Zuba, sai dai Albarka bai bi shi can ba. Da ƙura ya lafa, Malam Musa ya shimfiɗa mulki a ƙasar Zazzau, sai Madaki Albarka ya janyo tawagarsa suka dawo Zaria, kuma Sarki Musa ya karɓe su hannu bibbiyu, har ma sarkin ya bashi wajen zama kusa da shi a fada. Daga nan ne waje ya haɓaka ya zamo babba, kuma ake kiran unguwar daga ɓangaren sunansa Albarkawa. Wannan rukunin na Albarkawa ana kiransa Kakaki, shi kuma ya ci sunansa ne a dalilin zama mabusan sarki. Zuriyansu ne mabusan sarakunan Haɓe, kuma a yanzu mabusan sarakan Fulanin Usmaniyya. Kakaki ta bunƙasa don har sarki tana da shi, sai dai ahalin da suka fi kowanne yawa a Kakaki su ne na Malam Ibrahim Tsoho. Shi kuma Ibrahim ɗa ne ga wani babban malami da ya zauna a Kajuru mai suna Malam Abdul. A lokacin da Madakin Zazzau Albarkai zauna a Kajuru suka saba da Malam Abdul, don haka sadda Albarkan zai koma Zaria, sai Malam Abdul ya haɗo shi da ɗansa Ibrahim Tsoho domin karantar da ilimin addini. Kuma Malam Albarka ya zaunar da Malam Ibrahim Tsoho a wani sasa na gidansa kafin ya aure ya mallaki nasa gida. Don haka rukunin Kakaki yanki ne a cikin Albarkawa. Har yanzu fasalin gidaje a Albarkawa irin na da ne, ginin ƙasa, sai dai mafi yawa daga cikinsu an lulluɓe su da siminti. Duk da ba tsarin zamani unguwar take da shi ba na layi-layi, amma motoci na iya zuwa kusan ƙofar kowane gida. Baya ga kafa ƙungiyar raya unguwar, Albarkawa na da gidauniyar raya ƙananan yara su taso cikin ilimin boko da addini. Wannan shine ɗakin taro na farko da wata unguwa ta gina a cikin birnin Zaria. A jikinsa kuma akwai ƙasaitaccen ɗakin karatu da bincike, sannan al'ummar unguwar ta gina wannan asibitin domin inganta lafiyar manya da ƙananan yara. Kusan rabin mutanen Albarkawa sun yi karatun allo a nan gidan ne, kuma har a bana kowane sarki aka yi a ƙasar Zazzau nan gidan suke zuwa taron maulidi shekara-shekara. A tarihi, Albarkawa ta riƙe manyan sarautu a ƙasar Zazzau, ciki har da waziri. Cike take da manyan 'yan boko, unguwa ce ta manyan alƙalai da lauyoyi da masu sana'o'i kala-kala har da ɗinkin hannu, kuma ta shahara da masu sana'ar gine-gine. Tun zamanin da har yanzu ana kiran nan gidan NPN, ga kuma sharangadadau siyasa aƙida. Duk ɗan Albarkawa ɗan ƙasa da shekaru 50 idan bai buga ƙwallon ƙafa a wannan filin ba, to ya buga a wannan fili da ake kira. Sai dai duk da anguwan ta tara manyan mutane, ɗaya daga cikin manyan abin da anguwar ke nema a yanzu su ne hanyoyi. Daga nan kuma wace unguwa za mu shiga? Ku biyo mu a bidiyo na gaba. Me kuka fahimta da wannan unguwar a cikin birnin Zaria? Mu haɗa comment section.